Martanin al'ummar ƙasar Nijar a dangane da ziyarar da Christopher Musa ya kai wa sojawan mulkin a ƙasar Nijar ɗin. Lallai babu shakka sun yi zazzafan martani ga Christopher Musa, shugaban dakarun sojojin Najeriya. To kafin da mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Lallai babu shakka Christopher Musa ya kai ziyara ƙasar Nijar, sai dai kuma ya ci gaba da cin karo da ƙalubale mabambanta. A dangane da ziyarar da ya kai, waɗansu suna ganin cewa munafunci ne da gulma ya kai shi, kuma suna ganin beken sojawan ƙasar Nijar ɗin da har suka karɓe shi hannu biyu a matsayinsa na wanda baya son ci gaban al'ummar ƙasar Nijar, wanda ya bayyana haka ƙarara. To yanzu da wace fuska ya zo cikin ƙasar Nijar ɗin, ko menene abin da zai gaya al'ummar ƙasar Nijar ɗin wanda za a iya gamsuwa da shi guda ɗaya? Duka cikin bayanan Christopher Musa bayanai ne irin wanda ya gama gari, kamar yadda ƙasar Faransa take yi idan ta tashi bayaninta. Lalle babu shakka Christopher Musa akwai wata maƙarƙashiya haɗe da zagon ƙasa da yake so yi wa ita kanta ƙasar ta Nijar. Wanda suka tabbatar da hakan suka ce bayan ziyarar da ya kai wa mai girma shugaban ƙasar Faransa, yanzu haka shine ya dawo ƙasar Nijar. Dama dai kwantarak ne ya karɓo shi, to kuma gashi ya zo ƙasar Nijar ɗin kuma an bar shi ya shigo. Da sun sani da ba su bar shi ya shiga ba, kamar yadda Ibrahim Traore bai bar shi ya shiga ba a lokacin da ya je aka gana a iyakar ƙasa. Wannan irin wannan ya kamata a ce an mai irin wannan tarfa, amma ba tarfa irin wacce za a yi mai ta nuna cewa shi kamar ma bai taɓa aikata wa ƙasar Nijar ɗin wani laifi ba, bayan da bakinsa ya bayyana cewa zai yaƙi ƙasar Nijar ɗin da ƙarfin bindiga, kawai umarni yake nema. Lalle babu shakka wannan lamarin lamari ne irin wanda ya kamata a yi duba na tsanaki wajen ganin cewa Christopher Musa baya son ci gaban al'ummar ƙasar Nijar ɗin ko ƙanƙani. Sai dai kuma al'ummar ƙasar Nijar ɗin sun ce duk wanda ya nuna baya son su ma kuma ba sa ƙaunarsa. Koman daren daɗewa ba sa manta da halarci, haka zalika ba sa mantawa da maƙiyi komai ƙanƙantarsa. Christopher Musa dai sun bayyana shi a matsayin maƙiyinsu lamba ɗaya wanda baya son ci gaban al'ummar ƙasar Nijar ɗin. Wanda kuma suka ce a nan gaba kada sojawan su ƙara yin girgirin ganin cewa sun gayyato shi. Kuma dukkanin waɗansu buƙatu da ya zo da su ƙasar Nijar ɗin a tabbatar ba a cika mai ko buƙata ɗaya ba, don mutum ne wanda baya son ci gaban ƙasar Nijar ɗin ko ɗaya. Idan kuwa aka ce an ba shi dama ya ci gaba da irin wannan ziyarce-ziyarce zuwa ƙasar Nijar ɗin, to fa zai ƙulla makircin da ba za a san farkonsa ba kuma ba za a san ƙarshensa ba. To masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da martanin da al'ummar ƙasar Nijar suka mayarwa da Christopher Musa. Sai ku ci gaba da biyon mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.